Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya yi wa Iran sabuwar barazana cewar zai yi lugudan wuta nan da sa'o'i 48 idan ba su cimma yarjejeniya ba. Jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka sun kama 'yar uwar shugaban sojin Iran Qasim Soleimani tare da 'yarta wanda aka kashe shekaru 6 da suka gabata a wani hari da Donald Trump ya bada umarni. Kamaru za ta sake gabatar da matsayin mataimakin shugaban ƙasa bayan an soke matsayin sama da shekaru 50 da suka gabata. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa, masana harkokin tsaro sun bayyana illolin da makamin nukiliya zai iya haifarwa.
Illarsa ba abu bane wanda tunanin ɗan adam zai iya fahimta. Bom ɗin na nuclear ba wai fashewarsa ba, ba nan illar ba kawai take. Tururin da hasken da zafin suna da illa. Zai ɓata muhalli, in akwai ruwa a wurin zai ɓata shi. To in ya bi ta ruwa, in ya bi ta iska, sai fa inda ya tsaya.
To za ku ji ƙarin bayani gaba a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya yi wa Iran sabuwar barazana cewar zai yi lugudan wuta nan da sa'o'i 48 idan ba su cimma yarjejeniya ba. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya yi misali da wa'adin kwanaki 10 da ya ba wa Tehran a baya. Ya kuma ce lokacin cimma yarjejeniya ko buɗe mashigar Hormuz ya kusa ƙarewa. Iran ta rufe mashigar da ake amfani da ita wajen fidda kashi 20 na man da duniya ke amfani da shi, lamarin da ya sa farashin mai da gas ya yi tashin gwauron zabi.
President Trump had claimed that Iran couldn't do a thing.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya yi ikirari cewa ba yadda Iran za ta yi da jiragen Amurka da ke sintiri a yankinta. Kakaɓo jirgin samfurin F-15 babban abin kunya ne. Kafar yada labaran Iran ta ce Amurka da Isra'ila sun kai wa wasu masana'antu hare-hare. An harba makami mai linzami kusa da cibiyar nukiliya ta Bushehr da ke kudancin Iran, lamarin da ya sanadin mutuwar wani mai gadi. Duk da haka, kamfanin Rosatom na ƙasar Rasha mai kula da cibiyar makaman nukiliyar ya fara kwashe sama da ma'aikatansa kusan 200. An jiyo fashewa ta sama a birnin Kudus. Mutane biyar sun jikkata a birnin Tel Aviv sakamakon hare-hare da Iran ta kai a birnin a wannan rana ta Asabar. Rundunar sojin Iran ta yaba tare da bayyana gamsuwa da sabbin na'urorin tsaron sama da aka bayar da rahoton yadda suka harbo jiragen yaƙin Amurka biyu a ranar Juma'a. Kakakin gwamnatin Iran ya bayyana abin da ya faru a matsayin abin kunya ga Amurka da Isra'ila. Har yanzu ba a gano ɗaya daga cikin ma'aikatan jiragen ba wanda ya ɓatan dabo, amma dakarun Amurka da na Iran sun bazama neman sa. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce jami'anta sun kama wata 'yar uwar shugaban sojin Iran Qasim Soleimani tare da 'yarta, wanda aka kashe shekaru 6 da suka gabata a wani hari da Donald Trump ya bayar da umarni. An ƙwace takardunsu na zaman Amurka saboda Hamida Soleimani na ci gaba da bayyana goyon bayanta ga gwamnatin Iran. An sokewa da dama daga cikin 'yan uwan manyan jami'an ƙasar Iran izinin zama a ƙasar ta Amurka. Ƙasar Kamaru za ta sake gabatar da matsayin mataimakin shugaban ƙasa bayan an soke matsayin sama da shekaru 50 da suka gabata. Majalisa ta amince da ƙudurin dokar da za ta bayar da damar wato naɗawa Paul Biya mataimaki. Mr. Biya mai shekaru 93 kuma shugaban ƙasa a duniya mafi tsufa ya jima yana fama da rashin tabbas game da wanda zai gaje shi.
Some members of the opposition boycotted the vote, saying their suggestions
Wakilin BBC ya ce wasu membobin adawa sun ƙaurace wa ƙuri'ar, sun ce an yi watsi da shawarar da suka bayar domin inganta dokar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga filinmu na amsoshin takardunku. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Za mu fara yaye labulan shirin da tambayar Shafi'u Bala Aiwa wanda ke son sanin menene makami mai linzami.
Tambayar da muka miƙa wa Dr. Kabiru Adamu, mai binciken harkokin tsaro a yankin Sahel kuma shugaban kamfanin Beacon Security.
Makamai masu linzami kusan za a iya cewa na'ura ce wadda ake amfani da wurin a harba bam, yawanci zuwa wata nahiya. Ma'ana, wata ƙasar tana iya zaunawa sai ta yi amfani da shi wannan makami mai linzami ta harba shi, yawanci kuma ta samaniya, har ya je wata nahiyar. A taƙaice dai ana iya fahimtarsa a matsayin ba makami ba, amma ainihin abin da ake aza makamin a kai don a harba shi har ya kai ga wani wuri. Shi bam ɗin ba wai shi ba ne makami mai linzami. Shi wannan amfaninsa shi ke ɗauka bam ɗin a harba shi har ya kai wani wuri, misali kuma yadda na ce yawanci zuwa wata nahiyar daban.
To me kuma ake nufi da makaman nukiliya?
Wato shi makamin nuclear wani nau'i ne na bam wanda ke amfani da wata fasaha daban, kuma fasahar nan yana da kusan nau'i biyu. Abu mai muhimmanci shine abin da ake ce ma nuclear fission, wato wata ƙwaya ce, ƙwayar zarra wadda ake raba ta. Idan an raba ta ana iya amfani da ita wurin ababe da yawa. Misali tana ana iya amfani da ta wurin wutan lantarki, amma kuma ana iya juya ta a yi amfani da ita in aka kai ta wani fage, a yi amfani da ita a yi bam da ita. Idan har ta kai misali mataki na amfani da ta a yi bam, to illansa gaskiya ya wuci yadda za a ce ƙwaƙwalwa mana ɗan adam ya fahimci illar da za ta iya yi idan har misali an yi amfani da shi wannan fasaha na nuclear fission ɗin wanda ake nufi in aka faffasa ainihin ababen da ke ciki har ya kai ga wannan mataki na nuclear fusion. Sinadarai ne waɗanda za a yi ta sarrafa su har su kai ga mataki na shi wannan nuclear fission ɗin.
Idan aka harba makamin nukiliya misali a wata ƙasa wadda take da makotaka da ƙasashe biyu, to ya al'amarin zai kasance?
Na farko dai shi wannan bam ɗin na nuclear kusan ababe uku ne ya kamata mu yi la'akari da su. Ba wai fashewarsa ba, ba nan illar ba kawai take. Tururin da zai fito daga ciki da zafi da haske saboda wayannan tunanin. To dukkan wayannan ababen uku da na ambata, da tururin da hasken da zafin, suna da illa. Kuma ƙaramin misali wanda za mu yi amfani shine a ƙasar Japan a yaƙin duniya na biyu da aka jefa ma wayannan birane na Hiroshima da Nagasaki bama bamai na nuclear. To a lokacin akalla an yi lissafin cewa mutum fiye da 100,000 a kowane cikin garuruwan nan sun rasu. To ba ma wai rasuwar ba wadda tashin bom ɗin yayi, abin da ya biyo baya. Yau kin ga shekara kusan akalla 80 ko fiye da 80 ma da wani abu tun da tun 1945 aka yi wannan. To amma har yau abin da ya biyo baya na dangane da hasken nan da tururin da sauran ababe wanda suke tattare da bom yana shafan mazauna wayannan wuraren. Za ki ga suna haifan yara da masu nakasa, zai bata muhalli, in akwai ruwa a wurin zai bata shi. In misali aka yi batun ƙasa, tunda ai bam ɗin ya tashi, in misali tururi ne, in iska ne, in haske ne, kin ga ba abu ba ne wanda za a iya keɓewa tsayar da shi. To in ya bi ta ruwa, in ya bi ta iska, sai fa inda ya tsaya, ya danganta da girman bam ɗin. Ya sa jiga ƙasashe suna tashi sosai wurin ƙoƙarin ƙayyade shi. Illarsa ba abu ba ne wanda ma tunanin ɗan adam zai iya fahimta. Sai dai yawanci a yi amfani da kwatance a nuna illa yadda girman illa zai iya kaiwa.
Akan ci idan an tashi makamin nukiliya daga wanda yake da rai ya shiga gida ya rufe tagogi.
Ai in dai aka zo ga batun nuclear, shiga gida gaskiya ba ita ba shine mafita ba. Sai dai akwai wayansu dabaru. Wani gida ne na musamman, gida ne mai kariya wadda ko iskan ma da zaka shaka cikin gidan, iskar ba wai daga waje iskan ke fitowa ba. An yi ma gidan tsari na musamman yadda komai da ke ciki za ka iya zaunawa ka yi watanni, shekaru a ciki ba tare da kana buƙatar wani abu daga waje ba, har da iska da ruwa da sauransu. To sai wanda ya shiga irin wannan shine ake mishi fatar kila zai iya kuɓuta.
To mai tambayar yana son ya san kuma wai me ake nufi da yarjejeniyar nukiliya?
To saboda illar da nuclear din za ta iya yi, ƙasashe da yawa sun shiga yarjejeniyoyi na hana yaduwar nuclear ɗin. To kusan a taƙaice dai shi ne ake kira yarjejeniyar hana yaduwar nuclear. Ƙasashe ne wanda saboda zamantakewa da kuma sanin illarsa Gudu saboda siyasar duniya, akwai fahimtar da cewa suna ɓoyewa da wayansu dalilai su ƙirƙiro makaman ba tare da bin ƙa'idar ba da na yarjejeniyar da suka yi. To amma alhamdulillah, amfani yarjejeniyar shine rashin amfani da shi da.
Ko menene hikimar ƙasashe na ƙirƙirar waɗannan makamai na nukiliya?
To, na farko dai yana sa ƙasa ta shiga tsari na dangantaka da tsakankanin ƙasashe. In ga yanzu kika ɗauki ƙasashen da suke cikin wannan ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake Security Council, wanda su ne ke da akwai wani dama da suke da shi wanda duk sauran ƙasashen na cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ba su da shi. Idan suka ɗauki shawara ko suka kaɗa shi wannan zaɓen, to ko da ɗaya daga cikinsu ne ya kaɗa ko ta kaɗa, to sauran ƙasashen na duniya gaba ɗaya abin da ake niyan yi ba za a yi ba. Kuma yawanci abin da ya ba su wannan daman tattalin arzikinsu da mallakan shi wannan bam na nuclear. To a taƙaice dai yana daga darajar ƙasa kuma yana ba ta dama ta kare muradunta da kuma ba za a takule ta ba. Muna amfani da ƙasar Iran yanzu da ta mallake shi, to duk wannan abin da ke gani ana yi mata, ƙarshen ta ba za a yi mata ba.
Na'am. To kowace ƙasa ce ta fi yawan makamin nukiliya yanzu?
Ana hasashe tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar China, amma kuma kamar yadda na ambata, tarayyar Russia wato USSR kenan, ga lokacin su ma suna cikin wayannan hasashen. To amma da yake yanzu tarayyar ta wargaje, ita ƙasar Russia ita ce kwatan ta fito ƙasa babba wadda ta fi, to ita ma ana saka ta cikin wannan lissafin. Ƙasar Isra'ila ma duk da yake ba ta fi cewa ba kai tsaye ta amince cewa tana da shi, masana dai ciki duk yawanci duniya ana da fahimtar cewa tana da shi.
To a gaishe da Dr. Kabiru Adamu.